كله لله، لا إله غير الله، محمد رسول الله، علي ولي الله، زهراء قرة عيني لا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum. A ci gaban shirinmu na filin Daga Gidan Annabta, wanda ni Alkazim M Sharif zan gabatar. Abubuwa huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanar da Sayyida Fatima alaiha salam. An rawaito daga Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiga gare ni wata rana lokacin na yi shimfiɗa don in yi barci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da ni, ya Fatima, karki bacci sai kin yi abubuwa guda huɗu: soke Alƙur'ani, sanya annabawa masu cetonki, ki yarda da muminai a kanki. Sai mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ci gaba da sallah. Sai na yi haƙuri har ya idar da sallar. Sannan na ce masa, ya manzan Allah, ka umarce ni da wasu abubuwa waɗanda ba zan iya yin su a wannan halin ba. Sai mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, idan kika karanta ƙul huwallahu kafa uku, tamkar kin sauke Alƙur'ani. Idan kika yi salati gare ni da sauran annabawa, za su sanya ki a cikin cetonsu gaba ɗaya, za su samu yardanki. Idan kika ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kin yi hajji, kin yi umara. Da fatan za mu koyi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Ƙarin bayani, duba littafin Babul Ijaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد كله لله، لا إله